Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Sunana Nuruddin Usman, Chief Medical Director na Diabetics Herbal Medical Center. ‘Yan uwana maza da mata masu kallon mu, ko kun san cewa Diabetics Herbal Medical Center ta buɗe ɓangarori na musamman masu kula da cututtuka iri daban-daban, cutuka masu addabar al'umma irin su typhoid, malaria fever, fever, pneumonia, asthma, TB, ulcer, infection, toilet infection, su gonorrhea, su syphilis, su staphylococcus, lalurori irin na mata da ke fuskantar matsaloli idan suna jinin al'ada, misali tsananin ciwon ciki da ciwon mara da ciwon jiki, wasu su ma suke, koko maza da suke fama da basir mai sa fitar baya, basir mai sa zafin jiki da mutuwar gaɓoɓi, da basir mai sa idan mutum ya je ba haya namiji sai daga jini zalla na fita. Sannan kuma da matsaloli na mata iri daban-daban irin su fibroid, irin su lalurori masu alaƙa da namijin dare. Mace da zarar ta samu juna biyu sai zan cikinta ya lalace idan ta farki namijin dare. Duk ire-iren wa'innan matsaloli da aka yi bayani da ma waɗanda ba a yi bayani ba, Diabetics Herbal Medical Center tana farin cikin sanar da al'ummomi maza da mata cewa an musu kyakkyawan tanaji na waɗannan magunguna da ake samun waraka akan waɗannan cutuka, ko magunguna ne ingantattu wanda hukumar NAFDAC ta ba da license na izinin a saida su. Sannan za a iya samun waɗannan magunguna ne a head office ɗinmu kawai da ke Kano. A Kano kaɗai za a samu magunguna na waɗannan cutuka, har da waɗanda ma ba mu ambata ba da wanda sai nan gaba za mu ambata, akwai su a Diabetics Herbal Medical Center da ke garin Kano a kan titin Zaria Road, katanga ɗaya da Jufatu Supermarket, a gida mai namba C21, Safiya House, Kano, Kano, Nigeria. Sannan da Diabetics Herbal Medical Center da Jufatu Supermarket muna kallon masallacin Juma'a na Ali bin Abi Talib, Kano. Sannan kuma a branch ɗinmu na Mina, a can muna ba da maganin ciwon siga da hawan jini ne kawai. Da haka duk wanda ke da wata lalura da take damun shi, take addaba shi, ko mace ko namiji, ko iyalai masu neman haihuwa, an daɗe ana neman haihuwa amma haihuwa bata zo ba, ko kuma da an taɓa haihuwa aka samu matsala, ko kuma lalura ce ta infertility, to duk ire-iren waɗannan matsaloli Diabetics Herbal Medical Center ta yi muku kyakkyawan tanaji na magunguna ingantattu wanda suka shahara wajen ba da gagarumar gudunmawa wajen samun waraka akan irin wa'innan lalurori, insha Allahu. Sannan kuma ga masu bibiyar shirinmu da ake sawa a kafofin yada labarai na zamani da social media, wa'innan shirye-shirye za su ci gaba da zuwa insha Allahu ta'ala, da wayar da kai da ilmantarwa da faɗakarwa akan abin da shafi kiwon lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan haka ta faru, za ka kasance cikin fama da waɗansu irin yanayi wanda kullum hauhawa suke yi, yanayi na rashin jin daɗi, rashin appetite a baki, rashin jin daɗin kowane irin abinci, rashin jin daɗin kowane irin yanayi. Yanayin nan zama ne, kwanciya ce, tafiya ne, duk wani abu da za ka yi, za ka riƙa jin rayuwarka cikin ƙunci, cikin tsanani kake yin ta. 'Yan uwana masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kar manta da cewa shi wannan shiri na musamman wanda kamfanin Diabetics Herbal Medical Center ta ɗauki nauyin muku, shiri ne wanda yake bayani akan illoli da alamomi na ciwon diabetics. Sannan kuma Diabetics Herbal Medical Center santa ce wata ke da head office ɗinta a cikin garin Kano. Sannan kuma muna kan titin Zaria Road, a gida bene mai hawa uku mai Number C21, Safiya House, Kano. Sannan kuma wannan santa tamu tana makotaka da babbar supermarket wadda kowa ya santa da Jifatu Store ko Jifatu Supermarket. Wannan kenan. Bayani na gaba, ta yaya tsarin shan magani yake a Diabetics Herbal Medical Center? Yan uwa masu sauraro da kallon mu daidai wani lokaci za su so su san yaya tsarin shan maganinmu yake. To, tsarin shan magani na Diabetics Herbal Medical Center shine, na farko dai matakai ne guda uku. Mataki na farko, wanda ya kamu da diabetics, ko mace ko namiji, daga shekara 16 har zuwa shekara 70, daga 16 har zuwa 70, wannan diabetics type 1 ce, type 2 ce, to wannan santa ta Diabetics Herbal Medical Center ta yi tsari da tanaji na musamman na magungunan da ke warkar da cutar gaba ɗaya. Duniya ta samu kanta cikin rudani akan fama da matsaloli na lalurori masu kisan gilla, kuma wa'innan lalurori duk shekara ƙaruwa suke yi, hauhawa suke yi. Wa'innan lalurori lalurori ne waɗanda suke jefa ɗan adam cikin hali na la haula wala quwwata illa billah. To amma kasancewa kuma ita duniyar, Allah ya azurta duniyar da mutane waɗanda suka yi karatu mai zurfi a faɗin duniya, tun daga digirin farko a jami'a, first degree, masters program, PhD, wasu ma sun kai matsayin professor 1, 2, 3, saboda zunzurutun research da bincike akan neman ma duniya mafita akan fitintinu na cututtuka masu yi wa ɗan adam kisan gilla. To wannan bincike har yau ɗin nan ana yin sai ba a daina ba. Wannan ilimi na samar da maganin diabetics da hawan jini da lalurorin da suke da alaƙa da su, kwata-kwata shekarar ilimin da haihuwa 3 muke ciki yanzu, ba su wuce shekara 3 ba, a gano hanyar da za a haɗa magani ta hanyar ganyayyaki, bishiyoyi, tsirrai na cikin teku, na saman ruwa, na kan tudu, na tsibiri, na jejika, na gonaki, a har haɗa scientists su je su yi ta bincike na zamani a fahimci ta yaya za a samar da wannan magani da za a sha kuma a warke kuma a ci gaba da rayuwa tamkar ba a taɓa kamuwar lura ba. Wannan ilimi kwata-kwata bai wuce shekara 3 da bayyana ba a duniya.